Shi yasa muke san Allah ya mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Ya ce kai, an rufa ma wane saboda kai wane mai yafiya ne a duniya, kai mai ƙoƙarin rufa mutane asiri ne. Saboda duk mai rufa mutane asiri, Allah zai rufa mai asiri. Duk mai ƙoƙarin tona mutane asiri, sai Allah ya tozarta shi. Akwai hadisin Abu Darda'i na manzo Allah sallama da yake nuna duk mai kare mutuncin ɗan uwansa musulmi a bayan idansa, Allah zai kawar da fuskar shi daga kallon wutar jahannama ran tashin alkiyama. Da an zo an ce wance kaza, kowa da kaza, ce a yi ma wani hisabi, shi ba mala'ika ba ne, kai kuma ba shi ba annabi ba ne, kai ba mala'ika ba. Ni wallahi wancan mutumin arziki na santa, wani mutumin kirki na san shi, kuma baya wurin. Ba da an faɗi laifin wani, aha, wani ai kaɗan kai wanda ma ka sani kenan. Ai ta ɓata mutum, ai ta ƙoƙarin sai an zubar da mutum mutunci. To irin waɗannan ba sa tsira a wajen hisabi. Masu yawan yafiya sai Allah ya yafe musu. Wane ya maka laifi, ya ce na yafe masa, sai Allah ya ce wannan bawa na mai yafiya ne, na yafe mai zanuban da yi gabaki ɗaya ma in Allah ya ga dama.